Ta shiga ƙangin turnuƙu, ba ta da dabara, ba ta da shaida banda Allahu tabara.
Yanzu na gane dalilin ƙorafinki da kike akan shari'a.
Kwama cala, sai sa ka gana damu.
Wato baya wato ga riƙon sakanar kashi da shi lauyan yake yi. Ita kanta mai shari'ar ta fi karkata ga ɓangaren masu ƙara.
To sweetie na, ka taimaka musu mana. In ka taimaka musu fa, Allah zai baka lada.
Well, kina son taimaka musu?
Ina son ka taimaka musu.
Zan iya taimaka musu, amma sai na samu hujjoji masu ƙarfi da zan dogara da su a kotu.
Kai, na gode sosai. Na ji daɗi. Na damu fa sosai fa.
Na ga damuwa sosai a tattare da ke. Games kike tunanin da exercise. Wala kuma ba na kuma fita ne?
Eh.
Na zan. An ji ne. Da zai daina aiki. That was good. Okay, za ki gudu ki bari?
A'a, zan gudu ba.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu ina ci gaba da gabatarwa da kotu shaiduna na tabbatarwa da wannan kotu cewa Sumayya ita ta kashe marigayiya Hindatu. Dr. Barau Holoko, ina so ka sanarwa da wannan kotu abubuwan da ka sani game da mutuwar marigayiya Hindatu.
Allah ji kanta. Wato, ya mai girma mai shari'a, a dab da mutuwar Hindatu ta taɓa shaida min irin zaman da suke yi ita da Sumayya. Wato, zama ne na doya da manja. Tana faɗa min cewar a wasu lokuta Sumayya takan mata ƙyashi ko kuma baƙin ciki akan wasu abubuwa na rayuwarta. Wanda hakan ta sa ta faɗa min cewar ita kanta tana taka tsantsan da ita.
Kana nufin cewa akwai ha'inci a cikin amintansu kenan?
Ƙwarai da gaske. Akwai. Sabida ga shaida ma da Saratu ta ba da, da Sumayya take faɗa mata cewar sai ta ga bayan Hindatu.
Shin kana da ƙwaƙƙwarar hujja akan wannan abin da kake faɗi?
Ya mai shari'a, wato hujja ta ƙarshe ko kuma in ce shaida ta ƙarshe da zan iya tabbatarwa da cewar Sumayya ita ta kashe Hindatu.
Ba haka ba ne ba.
Sumayya ita ta ba wa Hindatu abin da da ta ci ba ta ƙara numfashi a duniya ba. Wannan shi ya tabbatar da cewar Sumayya ita ta kashe Hindatu.
Asha, wannan abin takaici ne, kuma sannan abin tausayi ne. Su ne abubuwan da nake da shi game da Barau.
Lawyer mai kare wadda ake tuhuma, akwai tambaya?
Eh, mai girma mai shari'a, ina neman wannan kotun ta bani dama nan da wata 3 in samu in yi bincike akan abubuwan da ke gaban sai in san yadda kan shari'a za ta kasance.
Ya mai shari'a, suna na Mika'il bin Hassan. Na fito ne daga cambar Gagarawa. Ina tsaye a gaban wannan kotu mai girma ne domin kare wacce ake tuhuma, Sumayya. Na gode.
To, kotu ta ji ta amince.
A court pleases.
Dr. Barau, matsayi irin na Alhaji Nu'manu ya kasance mutum ne mai kima, yana kuma da kwarjini a cikin al'umma.
Haka na yana da nasaba mai kyau wanda ya kasance kowa yana girmama wannan nasabar tasa da kuma danginsa baki ɗaya. Dr. Barau, abin mamaki ne a ce duk irin wannan kima da kuma matsayi na Alhaji Nu'manu babu wanda zai kawo shaida wajen rasuwar 'yarsa kwalli ɗaya. Shaida da za ta gamsar da hukumar 'yan sanda da kuma kotu sai kai kaɗai. Dr. Barau, wani irin kusanci ne tsakaninka da shi haka wanda ya zamto ba shi da wanda ya aminta da shi sai kai, kuma babu wanda zai iya gabatarwa da kotu shaida a yadda in ba kai ba?
Ina ganin dalilin da yasa na zo nake ba da shaida ko nake bincike akan wannan shari'a, saboda ni ne wanda aka yi mana baiko da wannan yarinya, ni ne wanda zan aure ta. Ina ganin ba wani abu ba ne dan na zo na taimaka ko kuma na tsawaita wurin bincike akan rasuwarta. Kuma ina ganin cewar ko mahaifanta a yanzu dab da rasuwar wannan yarinyar ba su kai ni kusanci da ita ba, don akwai abubuwan da na sani na ta wayanda ba su sani ba. Don haka ina ganin ya cancanci na zo domin na kare ko kuma a ce yi bincike akan wannan al'amari.
Barau, baiko da ka ce an muku shi ke nuna cewa ka fita kusanci da mahaifanta, ko ko shi ke nuna cewa babu wani wanda zai sa ido akan al'amarinta sai kai, ko ko shi ke nuna cewa a'a, nasabar su yankakkiya ce, ba su da wani tsayayye in ba kai ba? Barau, me yasa kake daɗa cusa kanka wajen iyayenta, kake hana su su bibiyar haƙƙin 'yarsu da kansu, kuma ba su ɗaukan magana kowa in ba taka ba? Barau, abin mamaki ne. Shin yanzu wannan ya ishe maka madogara da zaka gabatar da shaida akan kanka, ba za ka bari hukuma 'yan sanda da kuma kotu ta nemi shaidu akan kanta ba?
Ya mai shari'a, mahaifin wannan yarinya fatauci yake, mai tafiye-tafiye ne. Kuma ganin kusanci na da ita, dan da tana da rai bani jin za mu kai yanzu ma ban yi aure ba. Wannan dalili shi yasa ya ɗora ni akan wannan al'amari, ya ce na shige gaba ne. Shine dalilina.
Idan ku haka ne, kai can Alhaji Nu'manu. Idan har Alhaji Nu'manu ba zai iya dake zuciyarsa ba, ya kuma bi haƙƙin da ya cancanta a kansa, ya kuma maishe da zuciyarsa zuwa ga harkokin sana'a, sai ya nemi duniya fiye da abin da ya mallaka ƙwaya ɗaya, ‘yarsa guda ɗaya da yake so, ‘yar da ya sa burin zai aurar ta haifa masa jikoki waɗanda za su zamto adon idanunsa. Barau, Alhaji Nu'manu idan ya yi haka, ashe ya taƙaita, bai zama mutum ba kenan.
Ya mai shari'a, ina ganin cewar kusanci na da ita shi yasa ya ɗora ni akan wannan al'amari.
Shin kusancin ka a matsayin wanda zai aura ya kai kusanci tsakanin ɗa da mahaifi? Ka tuna fa shine tarbiyyar tun
Ina da ja, ya mai shari'a.
Ban yarda ba. Ci gaba.
Kana nufin cewa kenan Alhaji Nu'manu ya yarda cewa kenan bayansa ta yanke gaba ɗaya? Shi yasa yake tafiye-tafiye ya kuma koma harkokin kasuwanci, bayan ya wato wannan kasuwancin ya hana shi neman haƙƙin abin da ya rasa.
To a ina ganin cewar
Barau, Barau, bari mu maka wiki wiki in kuma fito maka baro baro. Barau, kai ne ka kashe Hindatu.
Ba wai ni na kashe. Auren ta ba zan yi ba, ya mai shari'a, ya zan kashe wanda zan aura?
Ina da ja, ya mai shari'a.
A saurara. Ci gaba.
Dr. Barau Goloko, a matsayinka na ƙwararren likita wanda fita waje ya shekaru da dama yana karanta aikin likita, wani hanyoyi ka bi domin ka ba da gudunmuwarka wajen gano haƙiƙanin musabbabin mutuwar Hindatu? Abin nufi a nan, idan har karatun da kai na aikin likita gaskiya ne, ba fakewa kake da guzuma ka doki karsana ba, ya kamata a ce ka gabatar wa kotu wata shaida wacce take da alaƙa da aikinka, wacce ke nuna cewa ga sanadiyar musabbabin mutuwar Hindatu. Na farko, akwai hanyoyi da dama da likitoci suke bi domin gano musabbabin mutuwar ɗan adam. Shin me ya hana ka yi postmortem test?
Me ka ce?
Ya mai girma mai shari'a, babu wata shaida da take nuna cewa ga sanadiyar musabbabin mutuwar Hindatu, ba a yi postmortem test ba.
Lauyan gwamnati, kuna nufin babu takardar likita mai nuna dalilin mutuwarta?
Ya mai girma mai shari'a, wannan yarinya musulma ce, kuma a bisa ga shari'ar musulunci idan mutum ya mutu za a bizne shi cikin gaggawa. To shi yasa Ba a yi wannan test ɗin ba.
Ci gaba.
As court pleases. Ya mai shari'a, bisa wannan hujjoji da na gabatar gaban wannan kotu mai albarka, shi ke nuna cewa Dr. Barau Boloko shi ne ya kashe Hindatu. Sumayya ba ta da hannu ko kaɗan a wajen
Jama'a, me kake nufi na cewa ni na kashe wadda nake son na aura?
Ya mai
Magana ce na kashe wai wadda nake so.
Saurara.
As court pleases. Ya mai girma mai shari'a, ina son bisa girman wannan kotu da ta bani lokaci ta ɗaga sauraron wannan ƙara zuwa mako 2 domin in gabatar da shaidu waɗanda za su tabbatar da cewa Sumayya ba ta da hannu wajen mutuwar 'yar uwarta, ƙawarta, aminiyar ta Hindatu. Ya mai shari'a, shaiduna na tabbatar za su gamsar da kotu cewa babu wanda ya kashe Hindatu face Dr. Barau.
Ya kace wannan magana ne?
Na gode.
Ya mai shari'a.
Kotu ta yarda ta ba da izini da Kotu ta yarda ta ba da izinin da ake nema.
Malam, ka tashi haka mana. Haba, kana ta rubutu tun ɗazu, tun ƙarfe fa 8 ko kake rubutu na, yanzu fa ƙarfe 2 fa. Ni ba zan iya tafiya ni kaɗai ba gaskiya.
Kuma ce za ki tsinci kanki.
Ni sai dai kai bacci.
Shantu abin kiɗa agun 'yan mata, yare 'yan mata suna kaɗa shi a dandalin yin rawa. Girgiza shantu yarinya, karkaɗa shantu yare. Girgiza shantu yarinya, karkaɗa shantu 'yan mata, 'yan mata. Kun ji samari, 'yan mata ke kaɗa shantu yare. Sabu sanabi haka haka ne, girgiza shantu yare. Kun ji samari, 'yan mata ke kaɗa shantu yare. Sabu sanabi haka haka ne, karkaɗa shantu yare. Sautin shantu ya kama da tambari yare. Salo na 'yan matan da na gari yare. Gargajiyar Hausa ce a zahiri yare. Salon zabi na ɗeba kewa shantu yare. Ji samari, 'yan mata ke kaɗa shantu yare. Sabu sanabi haka haka ne, karkaɗa shantu yare. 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 Ni al'adar Hausa na ban sha'awa yare. Gargajiya ba ni yin mancewa yare. Yau rayuwar baya ce mun ka tunawa yare. Sabu sanabi haka haka ne, karkaɗa shantu yare. Gobe da yamma za mu je mu dausayi yare. Ni da masoyi hira za mu je mi yare. Mun je can kaɗa shantu zanayi yare. Babu tsamayi sauti za ka ji shantu zan yi yare.
Kudusiya, Kudusiya, kin kallo ni bayawa. Kudusiya, Kudusiya, na kallo ki bayawa. Kudusiya mai suna ke ce ni kaɗai na Zaba Kudisiya tsarkaka a cikin harshen Larabci.
Ka fice gaban mun ofis.
In ka fita an ganka magidanci, in ka dawo gida ba haka ba ne. To saurara ka ji, wannan magana ta ƙare ni a gurina. In ba za ka yadda ba, zan tattara in ban maka gidanka. Zumuncin ma kai daga yau ma ni ba ni ba kai, zumuncin ya ƙare shikenan.
Tsarkaka a cikin harshen Larabci, mai tsarki tsarkaka a cikin harshen Larabci, Kursiya ƙaunar ki a yau.
Wato su al'amura ne, wato Alhaji, wanda nake ganin magana bai dace da ita a cikin gida ba. Abin da yasa na ce mu fito nan, so da akwai maganar da za ka bari mata su sani, akwai kuma wacce bayan da za ka bar mata su sani.
Wannan gaskiya ne.
To kana ji abin da mai shari'a take tambaya, take cewa shin an yi test ɗin dalilin mutuwar marigayya Hindatu ko ba a yi ba?
Eh to, kafin dai Hindatu ta rasu, akwai likitan mu ta gida wadda muke abin nan family da sauransu, take duba mun family ina baki ɗaya. Abin da na sani shine mun taɓa yin magana da ita cewar sample ɗin da aka ɗauka za ta aika shi London gurin wata ƙawarta a London Hospital a yi test ɗin, in ya to shi a da mata da ita. To amma tun da muka yi wannan magana har yanzu ban waiwaye ta ba gaskiya.
To a je a nemi. In ba haka ba mai shari'a cewa za ta yi a je a tono marigayya daga kabari sai an je an yi wannan.
Daga ina? Daga kabarin?
Baka jira tana tambaya tana cewa ai postmortem test ba?
Ba haka tono ta daga kabari, mu addinin mu na musulunci ya hana haka.
To abin da za a yi.
To yanzu da dai a tono ta daga wannan kabarin da aka binne ta, gwaran je in samu daktan da na samu, duk yadda za a yi. Duk yadda za a yi aje, ko da ni ne zan tafi London din da kaina in je a kawo wannan test ɗin. Na gode, na gode barista, na gode, thank you very much. Sai na ji ka.
Ya mai girma mai shari'a, yau ce ranar da na nema alfarmar a wannan kotu mai daraja da a bani domin gabatar da hujjojina waɗanda za su nuna wacce ake tuhuma Sumayya ba ita ce ta kashe marigayya Hindatu. Ya mai shari'a, ina neman alfarma daga kotu da ta bani dama domin in yi wa Barau Boloko wasu tambayoyi.
Ci gaba.
Na gode. Barau Boloko. Dr. Barau, Dr. Barau Boloko. Ina so maka wata tambaya, amma ina so ka nutsu tukuna. Ka tuna bayan wannan gidan akwai wani gidan. Duniya ƙaramin gida ce, akwai inda za a je a yi babban sakamako. Dr. Barau, ina so ka tsaye da hankalinka ka kuma ji tsoron Allah. Ka tuna cewa ba kai kake da kanka ba, kuma dukkan tunaninka da kake tunani ba naka ba ne. Kuma kana iya mutuwa a gobe. Dr. Barau, lokacin da ka ɗauki marigayya Hindatu daga makaranta ka kai ta gidanka, shin za ka iya tuna me ya faru a wannan rana?
Abin da nake so da ke yanzu ba, kin ga makarantar nan taku, in dai aka ce weekend ne hayaniya ta yi yawa. Don haka ki tashi mu je mu zauna mu ɗan sha drink mu tattauna, maybe you'll be alright.
Ina?
A'a, ba wani guri ba ne, a nan cikin school ne.
Ni da gaskiya ba za ni ba.
Ba fa wani guri ba ne ba fa, nan cikin makaranta ne kawai za mu je mu ɗan samu drink mu sha, ke ma ki ɗan samu ki sami.
Bacin ba mu taɓa zuwa ko ina da kai ba, kuma yanzu ka ce in zo mu tafi don kaga Sumayya ba ta nan.
To ai ba wani guri na ce mu tafi ba, cikin makaranta ne ba na ce miki.
Ba nisa?
Eh mana, nan baya ne mana. Wani ɗan joint ne da in na zo wurin ki nake saya in sha lemu.
Yanzu za mu dawo?
Eh, mu je.
Ne za ta dace. Ah! Dr. Mr. Brown, ya garin ne?
Yes, time.
Wallahi tallahi. Wallahi alhamdulillah.
Ya abubuwa kuma?
Komai lafiya wallahi.
Oh, that's not sorry. Ah, no problem. I'm in a hurry da Allah.
Okay.
Sorry da Allah, wannan din da ka samu makamin na Practitioners Guild, wallahi, president. Ka san bana nan. I went for wannan course da ake. In fact, ka san ta waya wanda yake ga Professor Mahmud ke ga mu.
Okay.
Wallahi
Ni na san da kana nan ku ya kamata ku zama
Wallahi, my apology da Allah. Yanzu ma na ga wucewa ne, in fact sai na ga motar sun ce okay, bar na shigo, ka gani?
Eh, gaskiya ne. Kuma dama ka san nan majalisa ce.
Exactly. Dan Allah ki haƙuri.
You're welcome. Ba wani abu, kar ka damu. Na gode.
Who is this?
It's my fiancée.
Okay. Yes, ya sunanta?
Ya kamata ki faɗa mishi da kanki.
Okay, that's nice, nice.
Ita ce za a aure shi.
Ah, that's very good, that's very good. To ba wani abu, I'll call you. Ka gani?
Alright.
I'm in a hurry.
I will expect you.
Ba komai.
Na gode.
Yes.
Doctor. All right, later ba. Abokina ne, is a doctor, amma kuma bai sani ba. Ya ma tuna min I have an appointment. Akwai wasu documents da nake son je in ɗauka da kai akan wannan issue ɗin da yake. Mu je ki raka ni gida mana, mu je.
Amma shi ne ba ka samu wani matsayi ba ka
To amma ga halin da na tadda ke ne zan gaya miki. Na same ki ba juice ɗin ma da za a zauna a yi wata magana. Eh? Eh? Mu je yanzu sai mu je ki raka ni. Ya mu ma bar wannan abin nan mu je ki raka ni. Mu je in kai bari. Amra da Zina. Yau dai Allah ya kawo ki ko? Ashe anan na ba idan shi yasa na ji idan ba daɗi. Hello. Haba da Allah. To ai ni na ɗauka ma eh suna gurina. To shikenan, barin zo in kawo maka yanzu. Dama abin da ya dawo da ni gida kenan. Eh. Kin ga papers ɗin da nake ce miki zan submitting, su ake min waya a kansu. So bari ina ganin cewar ki zauna in dawo mana. Hmm? In ba damuwa, sharp sharp yanzu nan zan je bayan dawo.
Za ka daɗe ba.
Eh, just give me 30 minutes, zan dawo yanzu. Eh? Yawwa, ina ganin you can take care of yourself. Komai kika duba za ki samu. It's alright, sai na dawo.
Ni ba ni wannan aikin shedan ne, dan Allah ki haƙuri. Kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa musulunci bai halatta zaman mace da namiji su biyu ba wanda ba muharramin shi ba. Saboda na uku su shedan ne, wannan ni ba aiki na. Dan Allah ki haƙuri. Za mu yi aure duk da haka, mu za mu yi aure. Dan Allah ki haƙuri.
Ba na son ka, ba na son da ya son ka. Ka cuce ni. Ka gama cutar rayuwata.
Allah ki haƙuri. Wannan aikin shedan ne, ni ba halina ba ne, kin sani.
Da ma yaudara ta kake yi.
Ki haƙuri don Allah. Please.
Mayaudarin banza, mayaudarin wofi. Daman kai ba daktan gaskiya ba ne, to yau asirin ka ya tonu. Na gani, na gani, asirin ka ya tonu.
Da kyau. Dr. Barau, ina so in maka wata tambaya. Ka san Saratu? Wani lokaci baya ka kirawo Saratu da ƙawayenta, kai musu alheri na kuɗi. Za ka iya tuna wannan ranar? Me kuma ka saka musu? Me a cikin kwalbar?
Lalle asiri na ya tonu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai idan na bar wannan abu ne a cikin wani hali, asiri na zai tono. Dole sai na ɗau mataki akan wannan abu.
Ya mai shari'a, Saratu 'yar makarantar su marigayya Hindatu ce, haka na kuma 'yar makarantar wacce ake tuhuma ce Sumayya. Ta same ni da ita, ta gaya mini da bakinta cewa Dr. Barau. Saratu, na fahimci a duk lokacin da ake shari'ar su Sumayya, kikan zamto cikin rashin nutsuwa.
Haka ne.
Akwai magana ke?
A gaskiya akwai magana, amma ina tsoro.
Wani irin tsoro? Ki sani idan kika faɗi gaskiya za ki taimaka min ne wajen samun sauƙin wannan shari'a. Kuma baya ga haka kina da lada ga Allah.
Tsoro na ɗaya, kar in faɗa in kwan a ciki. Amma in har ka ɗau min alkawari, za ka taimaka min.
Sumayya, na ɗauki alkawarin zan tsaya ga gaskiya duk inda take. Kuma na yi imanin Allah yana ba mai gaskiya.
In dai haka ne, wallahi tallahi billahi lazi. Sumayya je ba ta da laifi ko misƙala zarrati.
Sumayya ba ta da laifi. To wa ke da laifi? Na gode. Dr. Barau, hakan kan bai cimma ruwa ba. Bayan an kai marigayya Hindatu asibiti, ta farfaɗo. Ka yi wata shiga burtu, Barau, ka ɗauka daga kai sai Sumayya ku kaɗai ne kuka san wannan al'amarin, sai kuma Ubangijin da ya halicce ku. Shin za ka iya tuna lemon da ka ba Sumayya Ranar da ka je kai ƙofar gidansu ka tsaya za ta shiga domin ta je ta duba marigayya Hindatu. A wannan lokacin ka ɗauko lemo ka bata a cikin jakar leda, ka ce ta je ta ce ita ce ta kai wa marigayya Hindatu, domin nuna bajinta da kuma yabawa da irin alkhairin da take mata a baya. Barau, me ka saka a cikin wannan abun? Kar ka manta ba kai kaɗai ba ne ba, kuma ga kuma Sumayya nan, akwai mai gadin gidan yana kallon ka. Ya mai shari'a, mai gadin gidan ya sanar da ni kamar haka, ya mai shari'a.
A gabana ni ga mika mata.
Me mika mata?
Leda.
Ko wani abu ne a cikin ledar?
Eh.
Wallahi idan kai haka ba za ta ji daɗi.
Eh, ba komai, ke kika ba ta ba ni ba.
Ah, haba. Za ka ci kai ma kan sai kuma ni daɗewa sai na gaya mata.
In ma za ki faɗa mata ki bari sai mun yi aure ta ji.
Haka ce? Kai dai kawai in karɓa kaya. Na gode.
To da ya bata ya shigo ne ko kuma ya tafi?
Ya wuce.
Na gode ko? Ya mai shari'a. Baya ga wannan, Dr. Barau, ya mai shari'a, ina da hujja wacce aka aiko ta daga Royal London Hospital.
Hello.
Is it Dr. Aisha?
Dr. Aisha speaking.
Okay. It's me, Dr. Zainab.
Hello. Dr. Zainab, how are you?
Well, I'm fine except for work pressure.
Have you passed your consultancy exams?
I did, yes, and I'm lucky this time. What about you?
I'm trying mine. But you know, here they have to assess the papers and then they have to nominate you as well.
By the way, I just want to find out if the result is out.
Okay. You're talking about the results?
Yes.
Okay, I have it here with me.
And what's the LFT level?
Okay. Just hold on a minute.
Okay.
The result was sent to the hematology lab.
Okay.
Yeah, because they did the LFT test, but the function of the liver was very low.
My God.
And it was showing adverse effects of high concentration of poison to the liver. Yes, there was a high creatine, urea, and lactate levels as well.
It's so unfortunate. Yes. Yeah, well, the matter is in court now. Yeah.
Okay, it's a court case.
And that was why her father asked for the result of the test.
Okay.
Yes, so as to avoid the postmortem test.
You want me to fax the results to you?
Yes, as challenged by the defense attorney, yes.
Okay.
Could you please send it quickly?
I will. I will for sure.
Then later you send the original through courier service. Is it okay?
Okay. No problem. No problem. No, I won't have problems.
Oh, thank you very much. That would be great. Yeah, thank you.
Okay. Bye.
Yeah, bye-bye. Bye-bye. Thank you.
Fax coming for you. Bye.
Wacce yake sakamako ne na farko wanda aka fara yi akan rashin lafiyar marigayya Hindatu, wanda yake nuna cewa an sa mata slow poison ne, Allah ya tsallakatar da ita a wannan lokacin. Ya mai shari'a, ina gabatar da wannan hujja tawa a matsayin shaida ta farko. Na gode.
Kotu ta yarda.
Dr. Barau, babban likita. Ya mai shari'a, ina da wata hujja wacce take a rubuce daga University College London. Oh, Adam, ya London din?
Allah, ina nan Victoria Park ne.
Ah, haba. Har ka fito park?
A kawai na ɗan zo shawagi ne.
To da kyau. Da Allah magana ce akan Barau, wannan Barau ɗin nan ba? Ya. Ina suspecting wani abu ne wato a tattare da shi. Kuma yana ganin idan na samu wannan fact din za ta taimaka min wajen case ɗin da nake ciki yanzu. Well, an ce nan UCLA, nan University
University College London.
Kwarai kuwa. To amma problem din shine gaba ɗaya activities ɗinsa ba su nuna cewa he is a professional doctor and also a qualified medical doctor.
A haba da Allah.
Kawai dai abin nashi ne gashi nan gashi nan. To ya shafe ni mana. Ni da ko abin da nake so shine don Allah ka bincika min nan din yayi ko ba nan yayi ba.
Ai karka da ba damuwa. A ina zuwa yanzu kayana kawai zan canza na gama. Zan je in samu shi rajistara.
Wannan ita ce kadai kawai hanyar da zamu bullo masa.
Eh, in sun san wata ba san wata ba.
Ah, ba da Allah.
A an Allah da komai komai zai fito, gaskiya ma za ta fito.
Ka san kar kuma musu ƙofar ragoman kife su.
Dama mana.
Na gode sosai. I trust you, Adam. Thank you very much. Dr. Barau yana ikirarin cewa shi cikakken likita ne wanda ya kammala karatunsa a University College London. Ya mai shari'a, ina da cikakkiyar takarda wacce take daga can makarantar da Dr. Barau yake ikirarin ya kammala, wacce take nuna cewa Dr. Barau bai kammala karatunsa ba, korarsa aka yi bisa dalilai kamar haka. Ya mai shari'a, Barau ya kasance mutum ne ma'abocin ta'ammali da muggan ƙwayoyi. Barau mutum ne wanda yake baya halartar ajujuwa lokacin da ake darussa. Barau mutum ne wanda yake rashin tunanin shi da kuma rashin kwarancewarsa shi ya sanya suka kore shi daga ɓangaren likitanci. Amma Barau ya zo ƙasar nan yana feɗa mutane sarransa tamkar awaki. Ya mai shari'a, Barau ya illata mutane da yawa. Barau barin irin su a cikin al'umma, ya mai shari'a, annoba ne. Ya mai shari'a, zan gabatar da wannan takarda a matsayin hujja ta biyu.
Kotu ta yarda.
Na ya mai shari'a, da wannan hujjoji na da na gabatar gaban kotu, ya mai shari'a, ba ni da wata ta cewa nan gaba face ina roƙon alfarma Ga wannan kotu mai adalci da ta yi dogon nazari da kuma hasashe bisa hujjojin da na gabatar a gabanta. Domin wacce ake tuhuma Sumayya ba ta da hannu wajen kisan marigayiya. Ya mai shari'a, mutumin duk da zai iya ƙaryar duba lafiyar mutane ya cutar da su. Ya mai shari'a, mutumin duk da zai kasance ma'abocin miyagun ƙwayoyi ne a baya, ya mai shari'a. Ya mai shari'a, mutumin duk da zai iya ba da guba a ba wanda yake tunanin cewa zai aure ya mai
Mai shari'a, gaskiya wannan abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Ni kawai ƙazafi kai mu.
A saurara.
Ya mai shari'a, ƙarshen tuka-tuka tik. Barau, idan ka karyata a duniya ba za ka karyata a lahira ba. Ya mai shari'a, ga Barau nan, in ya karyata a nan, ya mai shari'a, ban da ta cewa, amma hujjojina na san za su gamsar. Na gode.
Ga hukunci. Kotu ta yi nazarin duka hujjojin da ɓangarori na wannan shari'a suka gabatar mata. Saboda haka, kotu ba ta samu Sumayya da laifin kisa ba. Ta kuma ba da umarnin a kama Barau Boloko a kan laifin kashe Hindatu. Kuma Saratu, Karime da Larai, kotu ta ba da umarnin a kama su saboda laifin haɗa kai